Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da kowa da kowa tun daga farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Kuma muna ma 'yan uwa ɗaukakin al'ummar musulmi na duniya barka da wannan wata mai falala mai albarka. Muna fatan Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu cikin ‘yantattun bayin da yake ‘yantawa a cikin wannan wata mai albarka mai alfarma da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani da shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. To, na zo da wata babbar tsaraba domin kira da muke samu daga ‘yan uwa. To ita wannan takarda kamar yadda kuka ganta, ana samun farar takarda ana rubuta shi kamar yadda kuka gan shi hakan nan. To ita wannan takarda ba takarda ce ta komai ba, takarda ce wacce matuƙar mace ta rataya ta a jikinta ko a ƙugunta ko a riganta ko a wani abu inda dai ya zamana tana ɗamfare da ita, ko ƙasan fulo ko katifa. To insha Allahu idan za a sadu da mace sau 1000 bi iznillahi ta'ala ba za ta ɗauki ciki ba. Maimakon musamman irin yadda 'yan uwa suke ta maganganu akan family planning, family planning kuma yana da matsaloli na rikita al'adar mace, ya sa ta fitar farin ruwa, ya wani lokaci ya bata matsala na haihuwa ko matsala irin na ovarians ko matsala irin na mahaifa da sauran abubuwa da family planning yake haifarwa, wanda za a ga wata rana sai an zo a yi ta fama na haihuwar ma ta zo kaga abin yaƙi. To insha Allah idan aka rubuta wannan takarda kamar yadda kuka ganta, ana samun ɗan zamarke guda uku, za a sa ɗaya a tsakiya, ɗaya a gefe, ɗaya a gefe. Insha Allah sai a naɗe. Idan aka naɗe sai a bata, ko ta sa a ƙugu, ko ta sa a kanta, ko ta sa a fulo, ko ta sa a aljihu. To insha Allah in za a sadu da ita sau 1000 bi iznillahi ta'ala ba za ta ɗauki ciki ba wannan matar. Insha Allah in za a sadu sau 1000, kuma in wannan takarda na tare da ita, in za ta shekara 1000, to insha Allah ba za ta samu haihuwa ba. Amma da kuma za ta yi al'adar ta normal lafiya, abin ba zai taɓa al'adar ta ko wani abu ba insha Allah. Kuma idan mutum yana so ya tsare abin Allah da in yayi, yana samun ɗan zamarke guda ɗaya sai ya bata, sai ya bata kuma sai ta rataya. To in Allah ya yarda sai ta shekara ɗaya cir ba ta ɗauki ciki ba in tana tare da laya. Haka kuma in ta sha guda biyu, shi ma insha Allah sai ta shekara cir shekara 2 bata samu, bata ɗauki ciki ba. Shekara biyun na cika daidai insha Allahu za ta samu juna biyu. Wannan takarda mujarraba ce in Allah yadda akan tsaida haihuwa insha Allahu. Dan neman ƙarin bayani ana iya kiran mu a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Dan neman ƙarin bayani ana kira a 08130010609. Haka kuma wacce haihuwar ta yi mata nisa, an yi an yi, ko tana fama da matsalar namijin dare ko matsalar rikicin al'ada ko irin matsalar farin ruwa ko infection ko ƙaiƙayin gaba ko tana mafarkin shanu ko mafarkin maciji ko dai kowane irin mafarki, ko tana yawan fama da ciwon ciki, ko tana da matsala a mahaifa, ko kuma tana da wani matsala a mara, ko an ce mahaifarta ta juye ko ta rufe. To insha Allah ita kuma wannan takarda abu na biyu yadda ake ga kowace irin matsala ce idan mace ta rasa haihuwa, to in Allah yadda kuma ana juya takardar wajen Allah ya bata haihuwa nan take cikin yardar Allah insha Allahu. Wato yadda ake idan za a yi wannan abu na haihuwa, ana samun ɗan ɗakwara. Idan aka same shi, ana zuba guda biyu a wannan gefe idan ana fatan ita wannan mace ta haifi ɗa namiji da mace. Ana kuma zuba guda biyu a gefen hagu idan ana so ita wannan matar ta haifi ‘ya'ya maza guda biyu, ai ‘ya'ya mata guda biyu. Idan maza guda biyu ake so, ana koma wancan gefen sai a zuba ɗakwaran nan a guda biyu. To idan kuma ana so ta haihu ne dai mace ko namiji, duk abin da aka samu, to insha Allah ana dawowa tsakiya sai a zuba ɗan ɗakwaran nan, ana rubuta wannan takarda kamar yadda kuka ganta a baƙar takarda, wancan kada a manta a farar takarda. To idan aka yi wannan za a naɗa wannan layar. Idan aka naɗa layar sai a bata ta ɗaura a ka ko ta dinga sawa inda mu'amala za ta haɗa ta da mijinta, ko kuma ta dinga sawa a ƙarƙashin gado, ko kuma ta samu wani guri kwano mai duban fuskar ɗaki inda duk wanda ya shigo ko ita ta shigo za ta kalli wannan kwanon. Insha Allah sai a sa wannan takardar a ciki, sai kuma a zo a rubuta mata wannan takarda kamar yadda kuka ganta kafa 33 ta raba biyu, rabi za ta samu garin farbiya ranar da bai ta zaizai ta sha, rabi kuma za ta samu turare mai ƙamshi ta zuba ta yi wanka da shi.
To in Allah ya yarda ba za ta haura watan da ta yi amfani da wannan magani ba, in Allah ya yarda har sai Allah ya ba ta haihuwa kuma ya ba ta ɗa nagari insha Allah wadda za a yi alfahari da ita. Kowace irin matsala ce, matsalar nan ta iska ce ko ta jarabta ce, in dai ba a ƙimiya ba ce, in Allah da idan mace ta yi amfani da wannan insha Allah sai ta samu haihuwa cikin yardar Allah. Kowane irin hali da insha Allah sai an samu haihuwa, sai dai in shekarunta ne ya wuce ba za ta haihu ba insha Allah. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira 08130010609.